Kallo da
A cikin shirin mai suna Muleka Kudu, wanda RL Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka da matsayinka da kuma irin kasuwancin ka.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jafar Idris Gusau. Ni ne chairman na masu sai da waya a nan Alaba Rago a nan Lagos.
Ranka ya daɗe, me ya ja hankalinka ka shiga wannan kasuwancin, kuma ta yaya aka ka samu wannan matsayi na ciyaman?
A wannan aiki ne babba. Gaskiya ba zan iya faɗi ba ta yadda aka yi.
A taƙaice.
A taƙaice, to, daga dai sakatare, vice chairman har chairman. Na taka duk mataki na kaiwa wannan wuri kayan kai.
Ta su ɗan takaitaccen tarihin ka na zuwa Lagos, kuma da wace sana'a ka fara? Dama da sana'ar wayar ka zo, koya abin yake? Shine abin da take so ta kai kusa.
Gaskiya na yi sana'o'i da yawa a Lagos. Ni na yi leburanci, na yi okada, na ja mota, na ja danfo, na ja pickup, duk a Lagos.
Ya yanayin hada-hadar kasuwancin waya yake a Lagos duba da na Arewa?
Gaskiya waya ba Lagos ba, ko ina yake duniya yana da matsala. Don yanzu babban matsalar waya a duniya sai ka yi taka tsantsan, balle ga mai sayan sakan yana saidawa. Saboda mutum ne zai sa riga wadda kai baka da ita, sai ya zo ya saida ma da waya. Saɓanin ba ma tashi ba ce. Bayan ka ba shi kuɗi ya ansa ya ci, sai 'yan sanda su taho da shi. Ka ba da wannan wayar kuma ka sake biyan kuɗin beli. Kai ya canye ma kuɗi, kuma ka ba da wannan ka biya kuɗin beli kuma a sakai. Sai haka mutane suna ma mutane zamba cikin aminci. Wasu ma za su kawo ma kwali. Sai ga ko uwar ɗa ko yayan shi kwaso mutum ya taho da shi, ɗana ne ya ɗauki waya ta je saida. Sai ka je ido ma wani za a ga kuɗin ka, wani sai ce, to kai baka san kunya ba, ka kawo ɗanka ka ce ya ɗan sai da waya, kai ko ba mu kuɗin mu kwashi kawo.
Ranka ya daɗe, ko za ka ba mu takaitaccen tarihin wannan kasuwa ta Alaba?
Ta Alaba, kasuwar Alaba.
Alaba Rago.
Bangaren ku na harkokin waya.
Ɓangaren mu na harkokin waya, gaskiya ni ina ganin dai Bahaushe ya fara sai da waya a Najeriya. Don mun fara sai da waya nan wurin, a yadda na ji wayanda suka riga mu suka faɗi, tun ana sai da monthly landline, babu SIM lokacin da aka fara sai da waya nan wurin. Saboda kin san nan saɓanin Alaba International ana zuba London use. To sai haka muna shiga international sai mu so London use, sai mu zo mu gyara nan kuma sai mu sayar.
To ranka ya daɗe, kowane irin nau'in hada-hadar kasuwanci ake a wannan kasuwa?
A yanzu dai gaskiya muna da importers masu kawo mana wayoyi, mutane masu amana. Gaskiya wanda ka ba mu wayoyi suna kawo mana su ne daga China da Dubai. Amma ba Alaba Rago suke ba, Alaba suna Computer Village. Harka ce ta amana ita harkar waya. In kana da amana za a iya baka kayan da duk baka taɓa zargi ba. Don akwai wanda zai ɗauka kayan miliyan 5, 6, 7, 8 ya baka, in ka saida ka dawo da kuɗi ya sake baka wasu. Wannan ma bai Najeriya, in dai kana da amana zai turo ma kaya, ka je airport ka ɗauka. In ka saida ka tura mai kuɗin shi. To yawanci mutane wasu da yawa sun gudu da kuɗaɗen mutane. Wani za ki ga da ta yayi ya ce to ga kuɗin shi, ya za a juya su. Ga abubuwan da aka yi kenan in dai game da waya, abin da na sani. Amma waya tana da matsala.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba, wane irin ci gaba da ka ba wa matasan da ita kanta jihar Lagos?
Gaskiya mun samu ci gaba fiye da yadda ba ki zato. Mutanen da ba su da gida sun yi gida, wayanda ba su da aure sun yi aure. Don ban iya ƙirga mutum nawa ya aure, ban iya ƙirga mutum nawa ya gida. Ke akwai wanda suka taimaka, akwai wanda na je Makka.
Wane ƙoƙari kuke na kare haƙƙin mambobinku?
To, ƙoƙarin da muka yi, su mambobin nan yana da kyau mu gabatar da su. In mutum gurɓatacce ka masu waya, tunda kin ga gari ne na gamayya, Ya kamata su tantance hannun wa za su siya, kuma su tabbatar mutum sai ya ba shi particular na tabbatar da wannan abun nashi ne kayan su saya. Saboda akwai abin da ake kira zamba cikin aminci, kuma mutanenmu sun yi yawan irin wannan abu.
Kamar yadda ka faɗa akwai masu zamba cikin aminci, to ta ya kuke magance
To, mun kama ma zamba cikin aminci, mai ƙarfi mara ƙarfi za mu yi sallama mai kora, mai ƙarin kuma za a ƙarshe dai za mu hand over ma 'yan sanda.
Me yake kawo muku koma baya a kasuwanci?
Tabbas, abin da ke kawo mana koma baya a kasuwanci, masu shaye-shaye su je su sha ƙwaya, ko wata yanzu ƙwaya da aka ce ma Colorado. In da mutum ya zo ya zauna da hankalin shi ya kasuwanci, sai ya sha Colorado ya yi ne yana bacci, ya kwana yana bacci, na magana kasuwanci. Yana ɗaya daga cikin abin da kawo mana ko baya, koma baya. Wasu kuma sun sani sun baro arewa ne don su zo nan su samu abin da suka nema. To da yawan suna wurin muna samun gurɓatattu, don in suka zo ba su da kuɗi. Sai bayan sun zama 'yan gari, mutum ya ga ya samu 50,000, 100, 200, 300, sai kawai lalace da zama ɗan shaye-shaye.
Menene bambancin kasuwancin kudu da arewa?
Akwai bambanci da yawa. Nan wurin ana tallafa ma juna, kuma muna son junanmu. Wa mu wa mu ba mu cutar junanmu. Dan yanzu wani ya samu matsala a nan, dole ne mu yi contributing. In ta kai mu kai shi gida ne, mu kai shi gida. In ta kai a ɗau nauyin wani ya raka shi daga nan har arewa, sai mun ɗauka. Don akwai wanda ya karye yadda muka ɗau shatan mota muka kai shi arewa. Suna nan da yawa, ban iya tuna, suna nan da yawa. Kuma in aure ya tashi ko hidimar biki, abin ba zai lissafu ba ne. Don daga nan ko ina ne za mu je. Mun je Adamawa, Kano, Kaduna, ina kuma kwamba za mu ɗauka.
Ranka ya daɗe, ya yanayin farashi da hada-hadar waya yake a nan Lagos?
Gaskiya nan ana samun sauƙi fiye da arewa. Saboda nan gari ne mai wayoyi, gari ne mai mutane baƙi. Inda baƙi ka shigowa ana kasuwanci. Nan za mu iya sai da waya 10, ɗan arewa bai sai da ɗaya ba. Kin ji bambanci? Don nan akwai baƙi.
Shin kowane irin nau'in wayoyi kuna sayarwa ko kuma akwai kamfanonin da kuka fi ƙarfi a kai?
Wayanda muka yi ƙarfi a kansu bai wuce Infinix, Tecno da me aka ce mata Itel. Su muka yi ƙarfi a kansu.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli program yana so ya mu'amala da kai ta fannin siye da hannu, siye da siyarwar waya, ta wace hanya zai same ka? Sannan wane albishir kuke wa kwastomomin na gida da kuma arewa dangane da nau'in kayan wayoyi?
Mu dai a nan duk wanda ya zo ya ƙulla kasuwanci da wani muka ji, ko ya nemi ya zaluntai muka ji, to tabbas sai mun bashi, sai mun an san mai haƙƙi ne. In dai Allah ya bar mu raye ba mutuwa mun kai ba, sai mun anshi haƙƙi ne, mun bashi haƙƙin shi.
To wane albishir kake da shi dangane da nau'in wayoyi?
A wayoyinmu gaskiya suna da garanti da amana. Mun tsarkake wayoyinmu, mun bi duk wata ƙa'ida ta shari'a da ya kamata a bi kan kayanmu.
Wanda ya kalli program yana so ya mu'amala da kai. To shawara ga masu kwastomomin da kuma abokan kasuwanci, yaran da kuke jagoranta a ƙarƙashin ku.
To wallahi dai ya kamata mutane su tantance, don waya yanzu ne a iya tunanina ba abin da ya waya haɗari. Sabida ban manta an zo daga Abuja an kama wani yaro kan wata waya ƙarama. Wai ana neman ko buhun shinkafa na tirela ɗaya, kuɗin naira miliyan 26. A ƙarshe dai 'yan sanda yadda suka yi wani da ƙwaƙwalwarsu suka tsaya suka duba wannan, saboda shi direban motar shi adda wannan waya Itel. Kin ga kuma tashi ce ya zo ya saida. Sai haka bayan ya saida waya cire layin shi. Sun dai ɓatar da buhun shinkafa mutane. Sun ɓatar da tirela ta ɓata mututus, aka ƙare ga mai saida waya. Ina direba bai san da zai ga direba don kasuwa ce. Sai dai da aka taya Abuja, su manyan 'yan sanda suka tsaya aka duba aka gano dai kai wannan dai in an bi za a aza mai lahin da ba nashi ba ne. Kana Allah ya yarda shi.
Wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da kai ta fannin siye da siyarwa, ta wace hanya zai same ka?
To, za mu iya ba da lambar waya da address. Address ɗinmu dai a Alaba Rago muke. A Alaba Rago muke. Ko ba gaskiya ba. Lambar waya kuma tana nan 08034119824.
Fatan alkhairi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin.
To, muna roƙon su su dinga tantance hannun wa za su sai kaya. Mutum ya ba su receipt da kwali kafin su sai wayar shi.